Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Amar ta wallafa. Ni kuma na da su nake kawo. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata, inda na tsaya a wani irin bakin ciki ne ya turnike ta tare da wani malalo da ya taso mata, ta ce, "Kin shigo cikin rayuwata, kin ƙwace min saurayi da mugayen asirinki. Da yana so na, yana gudun ɓacin raina, amma ko yanzu ai ya fara karyewa tunda ya bar ni a gidan shi. Kuma for your information, muna tare da shi har gobe. Har gobe ya buƙata zan bashi farin ciki, baki isa ki hana ba." Wata dariya ta yi, "Allah uwar sharri, na ji. Kuma ko gobe ya zo ya ce yana buƙata ki bashi, idan ma ya ci bai biya ki ba, tunda sana'ar kenan, ku sayar a ci a biya ku, taxi no garage. Ku sai dai a ci a biya ku, taxi no garage. Ki kira ni zan biya ki, don ina son farin cikin mijina." Wani irin takaici ne ya sa ta ɗago hannayenta za ta zabga mata mari. Ya daka mata muguwar tsawa, "Don't you dare! Wallahi that is your worst mistake da zaki a rayuwarki in kin taɓa min mata." Dama tun da suka fara ya taso tare da zuba musu ido, suna faɗawa juna magana tare da jin daɗin raddin Yasmin, sai dai ganin tana shirin taɓa mai mata ya tashi ba shiri. Da ƙyar ya iso yana jin zafin hannun, yana zuwa ya riƙo Yasmin tare da shafo cikinta, ya manna mata kiss a goshi kafin ya juyo kan Zubi. "Me ya kawo ki nan? Kin san matsayin wannan kuwa? Let me tell you, she is my wife, not my prostitute. Matata ce, farin ciki na, uwar baby mai zuwa. Who are you da zaki zauna kina cacar baki da ita? Look, Zubi, for your disgrace your before you disgrace yourself, just leave. And don't worry, you said you are pregnant with my baby ko?" Ya kalli shafaffen cikin ta. "Oh baby, how are you? I'm waiting for you. I'm waiting for your daddy. I'm waiting for you. Your daddy is waiting for you." Ya bata wani irin mugun kallo. "Ina kallon ki ne kawai tun farko. Ke kin san ba abin da ya shiga tsakaninmu da ke, so don me zaki yi ma kanki ƙaryar ciki? And kin san ina da file ɗinki na asibiti. I know ba za ki taɓa iya ɗaukar ciki ba tunda kin watsar da ƴaƴanki a wajen abortion a US. Then daga yau ki bar min gidana kafin in dawo bariki. Na barki ne for the sake of our friendship. Ba zan manta da rayuwar da muka yi a baya ba, but na ga baki san kawaici ba. Daga yau kar ki kuma zuwa kusa da gidana ko iyalina, if not zan wulaƙanta rayuwarki. Zaki zama abin kwatance. Forget your mother is someone in Kaduna. Wallahi mu ne Nigeria gaba ɗayanta. Don haka get lost." Ta yi mugun jin kunyar abin da MA ya mata. Ya aka yi file ɗinta ya je hannunsa? Wannan sirrin ita kaɗai ta san da shi, ko mamanta bata sani ba. Lallai MA aljani ne, duk inda ta bullo sai ya gano ta. Haka ta tafi ba tare da ta cimma burinta ba. Tana fita Yasmin ta ɗauki jakarta, ita ma za ta tafi. Ya tare hanya tare da zuba mata ido. "Ina zaki je?" "Gida," ta faɗa kai tsaye. "Why?" Ka sa ta dawo ku zauna tare. Dama ta ce kuna tare tuntuni. Ni ce na shiga cikin rayuwarku dama, don haka ni na haƙura da kai. Ta zo kawai ta zauna. Riƙo hannunta ya yi tare da mayar da ita cikin ɗakin kafin ya dawo ya rufe ƙofar, ya zauna ya zuba mata ido na tsawon lokaci, yana ganin yadda take kumbura tsabar kishi da ke ɗawainiya da ruhinta. "Yasmin," ya kira sunanta kai tsaye, "kar ki ɓata rawarki, kar ki ɓata rawarki please. Ki kare ni a gaban kin kare ni a gabanta, ki zo kuma kina so ki kawo mana wata matsala. Ko ni ce ma mai matsalar bayan ga matsalar da ka janyo mana a rayuwa? Me amfanin bin matan banza? Yau ga result nan ina kwashewa. Idan wannan ta zo, gobe wata ce za ta ƙara zuwa. Suna min kallon abin da nake taƙama da shi, sun riga ni sani, to sai me?" Dariya maganar ta ƙarshe ta bashi. Ya matso tare da zama kusa da ita, yana ƙara riƙo hannun shi domin mugun zafi yake mai. "Yanzu tafiya kike so ki yi ki bar ni bayan kin kore ta?" Harara ta maka mai za ta tashi, ya kuma zaunar da ita. "Okay, relax madam. Idan kin tafi, me zaki yi a gida bayan mijinki na gadon asibiti? Please ki ƙyale zancen Zubaida. Daga yau ta bar rayuwar mu. Idan kuma ta dawo, ki yi min duk hukuncin da zaki yi min. Ke ce kawai nake tunanin ke ce farin ciki na, ke ce matar aure na, ba ita ba. I love you, baby. Kin sani ba macen da za ta yi min abin da kike yi in bita because I love you. Ki zauna close to me. I need to see you all the time and all the time around me. Ke da my little baby. Now ki kira min Ahmad a wayarki. I lost my phone. Sai na saya wata na welcome back. Ko zaki saya min ne, Mrs. Muhammad?" Ya faɗa yana ɗan dukan kafaɗar ta cikin wasa. Dole ta saki ranta, ta ciro wayarta tare da dialing number shi. Yana ɗauka ya ce, "Ya dai, Madam Yasmin?" Ka zo yana Ka waye? Ya faɗa cikin tsokana. Ta ko bashi amsa tare da gimtsewa, "Mijina." Dariya Ahmad yayi tare da kashe wayar. Shi ko wani irin sihirtaccen kallo yake binta da shi. Kalmar mijina ya mugun burge shi, wani irin daɗi ya ji. Ba ɓata lokaci Ahmad ya shigo ɗakin kai tsaye ya ce ya kira mai doctor please. Kallon shi ta yi, shine baka faɗa min ba in je in kira shi, saboda gani ɗan iska ki je kina magana da wani ƙaton banza ina kwance. Shiru ta yi kawai ya koma ya kwanta. Shi kaɗai ya san me yake ji a hannu. Likita ya shigo, ta gyara mayafinta da kyau saboda oga kishi. Ya ce ya duba mai hannun shi, yana damun shi, ko ya ma cire mai abin da aka rataya shi a kai tsaye. Dubawa yayi tare da cewa, "Ai oga sai an kuma ɗaurawa. Mun faɗa maka kar ka yi sex da hannu, kar ka yi sex da hannu ko ka motsa hannun da yawa, aikin zai iya ɓaci." Wani mugun kallo ya watsa mai kafin ya juya hannun ya fara zuba mai ruwan bala'i. "Ka je tunda sai na yi sex ne zai lalace. Yanzu ban yi ba ya lalace. Ka je idan na yi sex ɗin na gama, ka je idan na yi sex ɗin na gama sai ka dawo ka gyara hannu." Ahmad da Yasmin kamar su nutse a ƙasa saboda kunya. Doctor ya fara bashi haƙuri, ya bari ya gyara mai kar hannun shi ya samu matsala. Ya ci gaba da sauke mai, mutum bai yi ba an ce yayi, ai sai in yi gaba ɗayan kawai. Ganin faɗan nashi na rashin dalili yayi yawa yasa Yasmin matsawa ta rage murya, "Please, me kake yi haka? Ka bari ya duba ka mana." Okay, ya koma ya kwanta. Likitan ya kwance tare da kiran nurse guda biyu suka taimaka mai. Su Yasmin za su fita ya ce ta dawo. A gadon ta zauna, ya kwantar da kanshi saman laps ɗinta, ya ce su yi aikin su. Ahmad dai fita yayi abin shi. Rintsa idanun shi yayi yana jin zafin yadda suke ƙara kwance wurin, ƙara kwancewa. Rungume ta yayi gam, ita kanta ta kawar da fuskar ta ganin yadda suke aikin. Lallai MA namiji ne, haka ya ji ciwo a hannu amma yake wannan ƙarfin halin. Da ta bar shi sex ɗin ma yi zai yi, don haka dole ma ta yi nesa da shi ko don ya warke, don in bata yi hakan ba kullum zai kuma bata aiki idan tana kusa. Sai da suka yi mai allura kafin su tafi domin ya samu bacci ko zai rage jin zafin. Bacci ya ɗauke shi, ta gyara mai kwanciya kafin ta tashi ta yi sallah. Bai farka ba sai da safe, lokacin duk ƴan uwan sun zo. Likita ya ma Hajiya maganar ya kamata madam ta koma gida wani ya zauna da shi saboda gudun motsawar jikin da yake yi, ko kar ya je yayi wani abun da zai janyo mai matsala ko aikin ya lalace, akwai haɗari sosai. Dole Hajiya ta murje ta ce Yasmin ta huta, ita za ta zauna da shi. Don haka ko da ya farko ya wuce ta wuce gida abinta. Dama ta shirya hakan. Ya tambayi Hajiya, "Ina baby ne mommy na?" Ta tafi gida, na ga bata jin daɗi, gwara ta je ta huta a gida, ni zan zauna. Shiru kawai yayi, ba haka ya so ba, ya koma ya lafi. A haka kwanaki ke ta tafiya har sai da ya kwashi sati ɗaya Yasmin bata zuwa asibitin, sai dai ta dafa abin da ta san yana so ta ba driver ya kai mai. Ya kira ta a wayar Ahmad har ya gaji, ta ƙi zuwa, yayi fushi ya ƙyale ta. Sai da ya cika sati 2 aka kwance hannun domin aikin yayi kyau sai abin da ba a rasa ba. A ranar ya ce ya gama kwanan asibiti, gida kawai zai tafi. Likitan ya ce ya bari a ƙara sati kafin su bashi sallama. Ya shafe idanun shi da toka ya ce in ya tashi tafiya ya hana shi in ya isa. Dole suka rubuta mai sallama tare da bashi umarnin zuwa check-up bayan kwana 2. Haka dole Hajiya ta haƙura suka tafi. Wani irin mugun kewar Yasmin ɗin yake ƙara ji. Kullum kamar ciwon da yayi jaraba aka ƙara mai ma yake ji, gashi ta ƙi zuwa wurin shi, dole dole shi ya bi ta. Ana sauke shi Hajiya ta ce ita bata san ta shiga ba. Ya gaida Yasmin ɗin. Tom ya ce ita bata son ta shiga. Ya gaida Yasmin ɗin. Tom ya ce ya shiga ciki cike da ɗokin ganin ta. Lokacin tana zaune a falon ta, ta baje tana sanye da doguwar riga mai hannun shimi, ta tufke sumarta, ga cikinta da ya mata kyau ɗas a gabanta, tana cin gyaɗa dafaffiya don na musamman ta sa mama ta dafo ta aiko mata. Da sallama ya shigo, ta yi saurin ɗago kanta don bata yi tsammanin ganin shi ba. Baba Jummai ta tashi tana mai barka tare da mai ya jiki. Ya amsa idanun shi na kanta, ta yi mai mugun kyau. Tuni ya manta da komai ya nufe ta. Baba ta wuce abinta ta ce ina, ta ce, "La zuma ta, an sallame ka ne?" Ta faɗa cike da farin ciki tana kallon hannun shi mai ciwon, ta ce, "Alhamdulillah." Bata fuska yayi tare da zama gefen ta ya rungume ta. "Eh, ban da zuciya ai, gashi ni da na damu da ke na matsa dole na biyo ki ai. Oh sorry Zuma, wallahi I did it for my own good. Gashi yanzu ka warke, da ina kusa kullum sai ka ɓata aikin wurin jarabar ka." Zaro idanu yayi waje, "La la la, ni ne jarababben?" "Eh, kin ci abinci, mu je tun yanzu zan nuna miki kalar jarabar tawa," ya faɗa yana mai Tayar da ita tsaye suka shige ciki. Ranar ta ga jaraba kuwa, domin ya murje ta sosai, sai da ta ce don Allah ya bar ta haka, ta gaji mararta. Dole ya bar ta ba don ya so ba. Janyo ta zuwa jikin shi yayi. "Sorry, na tara ne dama a matse nake. Ina son in zo in juya wannan matsalar ta kunno kai, don haka ki yi haƙuri, yau ba bacci, don dare sai na ji ni normal." Zaro ido ta yi cike da shagwaɓa. "Kai, haba babyn ka fa ya gaji. Na ƙi wayon ai, na tambayi doctor ko akwai matsala, ya ce babu, sai dai ma ya ƙara ƙarfi. Come and tell me the secret. Na ji kin ƙara galmi ne, baby." Dariya ya bata sosai ta tashi, ya bi bayanta da kallo yana jin kamar ya dawo da ita ya ƙara, baya tunanin zai gaji da zumar da yake zuƙa a jikinta. Bayan sati 2 yana kwance tana gefen shi da cikinta da ya tsuro sosai kamar na wata 7. "Please ka bar ni in je, please, kaga har Aunty Maryam za ta je." Toshe kunnuwan shi yayi da filo ta fisge tare da sa mai kukan shagwaɓa. Da sauri ta tashi ya rungume ta. "Me haka baby? Ai kai ne ina ta magana ka ƙi amsa ni. Tun fa da ka dawo ban fita ba, kullum ina kulle kana gurzata. Ni dai ka bar ni in je zangon, kaga auren ƴar baban zango za a yi, bai dace ba idan na ƙi zuwa." Sakin ta yayi ya zuba tagumi kafin ya fara magana. "Ba zan iya bari ki tafi ki bar ni ni kaɗai ba fa. Ranar zaki dawo, ranar zaki dawo." "To ai kwana 4 za mu yi kawai." 4 days? A'a, wallahi ba zan yarda ba. Kwana 4 ki bar ma wani? A'a. Ya koma ya kife tare da juya mata baya. Ta ci gaba da kuka. Tissue ya janyo a kwali a gefen gadon ya miƙa mata. "Idan ya ƙare zan ɗauko miki wani a store." Wani takaici ta ji ta jefe shi da kwalin tare da ƙara sautin kukanta ya sa dariya. Wayar shi ta yi ƙara, ya sa hannu ya janyo tare da kallon ta. "It's my mother, please quiet kafin ki ja mu." Shiru ta yana picking, ta sa mai ihu tare da matsowa kusa da shi. Sai da wayar ta faɗi a hannun shi saboda ihun da ta yi ta tsorata shi. "Inna lillahi, baby, kina hauka ne wai? Psycho ce ni ko mental asylum ne a kaina? Kana son hana ni zumunci kawai, Allah ba zan yarda ba." "Oh come on, ni ban hana ki zumunci ba. In fact ina zuwa sauka yayi ya buɗe drawer ya ciro bundle na kuɗi kusan 500 ya ajiye mata a ƙafarta. "Ki bayar a kai musu, in ya miki kaɗan zan ƙara miki baby, amma please ki bar zancen tafiya wani wuri ki bar ni, I can't." "Oh, ni ba mutum bace kake tafiya ka bar ni?" Ta faɗa tana share hawaye. Dariya yake son yi ba hali. "Na fi son ganin ki cikin gidana a koda yaushe baby, please ki yi haƙuri. Wallahi idan kika tafi ni ma kukan zan yi." Ya faɗa yana mata wani irin salon da bai taɓa da ya faɗa yana mata wani irin salo don dai ta bar zancen tafiya. Ƙarar wayar shi ta kuma dawo da shi, don rigimar Yasmin ta sa ya manta da kirar Hajiya. Da sauri yayi cutting ya kira ta, tana ɗauka ta fara tambayar shi lafiya. "Hajiya, please ki bata haƙuri, wai zango take son zuwa ta yi har kwana 4, na ce ta yi haƙuri ta eh." Lallai baba ka so kanka da yawa, ka so kanka da yawa, ka ji ni da kyau, ka bar ta ta tafi ko in ɓata ma rai, bana son ƙwazaba da naci da ikon tsiya. "Haba Hajiya, ya zan iya kwana 4 bata tare da ni?" Oh dama damunta kake yi da fitinar ka, yarinya da ciki tana fama, shi yasa tun dawowarka asibiti sau biyu kawai ka zo kana liƙe da ita a cikin gida, kuma kana liƙe da ita a cikin gida, kana zuwa check up ɗin ma kuwa? Ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Da na Firdausu ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.